So nawa ka fuskanci haɗari a gurin nan iyakar zaman ka a nan gurin?
To, iyaka zama na, gaskiya wanda da gani wanda ya fi muni daga ciki shine wanda aka yi daidai tsallaken makarantar Malama Barira. Akwai wanda aka yi na wata trailer ta saka wata mata, wanda sanadiyar haka shine sanadiyar koma ta ga mahalicinta Allah.
A iyakar tunanin ka, me yake sa ake samun haɗari a gurin nan?
Gaskiyan magana ba komai ba ne ba. Na farko dai su al'umma akwai ƙarancin rashin haƙuri na farko. Na biyu kuma akwai da wurin duk wanda ya zo gani yake kamar wanda yake tattare da tunanin cewa a saman hannun shi ne yake tafiya, ba zai iya ɗaga mu wanda zai shigo ba. Shi ke causing ɗin wannan abin. Amma da ina kira, idan aka yi wannan tsalle-tsallen, shi zai kawo sauƙin wannan haɗarurrukan da ake yi.
Ala, ko za mu so mu ji me sunanka?
Sunana Manir Mustapha, ina aiki a nan NIB.
So a matsayinka na mai ta'ammali da wannan hanyar da ake yawan faɗin cewa ana samun haɗarurruka, ko za ka iya faɗi mana ko a kila wani haɗari da ka taɓa ganin ya auku a nan wurin da kuma dalili?
Eh, gaskiya wannan junction din ana yawan samun haɗarurruka saboda busy road ne, ana yawan bi wannan hanya, kamar wanda suka fito daga Kofan Kwaya da wanda suka fito daga Central Market da wanda suka fito daga Kofar Kaura, duk ana bi wannan hanya. Kuma za ga mutane on speed suke zuwa saboda hanyar tana da tagwaye bici. So ana yawan samun hadari gaskiya, saboda nan mutane da yawa sun mutu, wasu sun karere da yawa dai. Ana samun hadura gaskiya, wanda ya kamata a ce an ɗauki wani mataki wanda za a samu a rage wannan yawan hadarurrukan da ake samu.
Haɗari a hanyar.
A wannan magana tabbas haka take. So saboda irin crisis ɗin da ke faruwa nan wurin sosai na haɗari, akwai haɗarin ma da ni kaina ba zan iya zuwa in gani ba saboda yanayin munin shi. To amma menene ana yanayin yana lamarin titin yake da masu su abin hawa, mutanen masu control. Duk wanda za ka ga ya taho daga Ƙofar Ƙwaya, ba dai ka ga ya biyo wannan titin ba, ya san da cewa nan lalle lalle akwai junction na shiga kasuwa, ko kuma wannan zai miƙe, ko kuma wannan zai karya ya koma Ƙofar Ƙwaya. Amma saboda rashin, ni ban san ko me ke damun mutane ba, shin menene, ko a jininsu ne, ko rashin control ne, ko kuma mu yanayin mu ne 'yan Najeriya, mun san da cewa lalle lalle akwai junction ɗin nan, kuma in mun zo ba lalle lalle za mu zo mu tada shi free ba. Dole za mu zo mu samu wasu ko sun cakuɗe ko kuma abin nan. To ba a iya magana wai a ce a rage a yi wani wane ne, kawai haka nan za ka ga suna banko wuta. To a tunani na, wannan wuri da dai a ce kamar ya shiga nan titin ya riga ya miƙe, to shine ya zama ya kasance a ce za a yi junction, amma ai za a yi round. Amma tun da haka ga gwamnati ba ta yi round ba, kuma har aka ce ba a zo an yi wannan tsalle-tsalle ba, ma'ana kabarin Mai Tatsi ne, almost tun daga Ƙofar Ƙwaya har zuwa wannan junction, in kaga ba a yi wannan ba, to lalle gwamnati akwai abin da take da niyya akai ko kuma take da manufa akai, kuma ta san ko me ke faruwa.